Turƙashi yanzu yanzun nan kuma wata sabuwar badakala ta ɓalle a jihar Kano sakamakon dawowa da Muhuyi Magaji Rimin Gado kan kujerarsa ta yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma yi wa tattalin jihar Kano wato zagon ƙasa da dukkanin hukumomin da ke da ruwa da tsaki, kuma shugaban hukumar ƙorafe-ƙorafe da kuma koke-koke ta jihar Kano. Muhuyi Magaji Rimin Gadon da yana ɗaya daga cikin waɗanda Abdullahi Umar Ganduje ya dakata a lokacin da yake kan kujerarsa ta gwamna. Kuma za a iya cewa babban dalilin dakatar da Muhuyi Magaji Rimin Gadon yana da alaƙa da yadda ya fara binciken bidiyon nan na dala na Ganduje da kuma wato Gwaggo. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa Abdullahi Umar Ganduje a wancan zamani nasa ya sauke Muhuyi Magaji Rimin Gado. Sai dai kuma tun bayan sauke shi ne ake ci gaba da tabka muhawara da kuma tabka shari'a. A daidai lokacin da ma za a gudanar da babban zaɓe, sai da wata kotu ta tabbatar da Muhuyi Magaji Rimin Gadon yana kan gaskiya, da kuma cewa gaggauta mai da shi kan waccan kujerarsa, sannan kuma a biya shi haƙƙinsa na watanni da aka riƙe ba a biya ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Idan yanzu kuka fara ziyartar muku, daure ku danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su zuwa gare ku cikin sauƙi. Muhuyi Magaji Rimin Gado yau da Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da cewa ya ci gaba da jagorancin waccan kujera tashi ta hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma yi wa tattalin arzikin jihar Kano zagon ƙasa, wanda kuma ake ganin cewa wannan kakaya ba shi dama domin ci gaba da riƙe wannan hukuma tamkar yadda aka yi masa shaida a baya. Tun a lokacin dai gwamnati Abdullahi Umar Ganduje ne aka sauke Muhuyi Magaji Rimin Gadon, aka dakatar da shi kuma aka riƙe masa albashi na wasu watanni, kuma aka ci gaba wato da ƙalubalantarsa. Sai dai kuma kotu ta tabbatar da cewa Muhuyi Magaji Rimin Gadon a gaggauta mai da shi kan muƙaminsa. Tun a lokacin Abdullahi Umar Ganduje, sai dai ba yi wancan umarni ba. Ya zuwa yanzu kuma Abba Kabir Yusuf, zababben gwamnan jihar Kano, za a iya cewa ya bi umarnin wancan kotu da ta ce a tabbatar da Muhuyi Magaji Rimin Gado kan kujerarsa. A daidai lokacin da Abba Kabir Yusuf ya tura sunayen kwamishinoni 18 domin majalisar jihar ta tabbatar ta tantance masa shi domin jin aiki da su. Aka samu wannan sanarwa ta Abba Kabir Yusuf ɗin inda ya tabbatar da Muhuyi Magaji Rimin Gadon zai ci gaba da jagorantar waccan kujera tasa, wato ta hukumar cin yaƙi da cin hanci da rashawa, inda kuma a yau wato Muhuyin ya kira taron 'yan jarida, inda ya tabbatar da cewa zai kuma ɗora kan inda ya tsaya, kuma zai binciki wannan bidiyo na dala da ake tuhumar wato Abdullahi Umar Ganduje da shi. Ana dai tuhumar Ganduje ne da karɓar cin hanci a hannun wani ɗan kwangila na dalolin kuɗaɗe, inda aka gan shi yana sakawa a cikin malin-malin. Duk da yake dai bidiyon jam'iyyar APC da mashi Abdullahi Umar Ganduje sun musanta zargi da kuma cewa ƙazafi ne da kuma ƙage kawai irin na siyasa. Sai dai kuma Muhuyin ya ce zai dawo da wancan kes domin dai tabbatar da gaskiya a mazauninta.